Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 34. Haka ma Asim kwana yana istighfara kan laifukan da ya aikata. Ya yi kuka, ya yi nadama sosai, musamman da ya ga yadda lamarin rayuwa suka taɓe mishi. Daga farin ciki zuwa baƙin ciki, daga walwala zuwa ƙunci. Sai ya fahimta ashe dukansu ba masu ɗorewa ba ne a duniya. Amma ya ta nuna isa bayan Allah shi kaɗai ne isasshe. Ahmadu kuwa abin nashi yanzu ya koma tamkar wani zararre. Kullum yana zaune ƙofar gidansu Zainabu, gabaki ɗaya ya kashe zuwa kasuwa. Can ne wajen zamansa. Mahaifin Zainabu kuwa ya yi tamkar bai san da zamansa ba. Haka zai bi shi kamar wani wawa idan ya fito yana gaishe shi. Tare da ba shi haƙuri, amma ya buris da shi. Haka ma idan ya dawo zai shiga gida, ko gajiya baya yi, zai ci gaba da roƙonsa. Idan ya koma gida kuma Indo ta rufe shi da balbalin bala'i da masifa kan me ya je yi gidansu Zainabu. Dan tuni an gulma da tsugudidi suka kawo mata rahoto. Wanda duk ya san Ahmad ya da idan ya gan shi yanzu ba zai gane shi ba saboda yanda ya lalace. Bana abin ya ƙi ya ƙi cinyewa sa ya fara turo mutanensa na kasuwa ba mahaifin Zainabu haƙuri. Daddin nacinsa da zaman da ya yi a ƙofar gidansa har na sati 2, ko sau ɗaya bai taɓa ganin ta ba. Musamman ya roƙi limamin masallacin unguwarsu da wasu dattijai su je su yi mishi bikon Zainabu, kuma a ba mahaifinta haƙuri, ya tuba, zai gyara kurakuransa. Sosai aka sha mamakin jin kalaman da ke fitowa daga bakin Amadi, mutumin da baya kallon kowa da gashi a unguwa, mutumin da baya iya sanar da kai ga matarsa da iyayenta, sai gashi yau yana kuka da idanuwansa. A jiya ba da haƙuri a da masa da matarsa. Lalle duniya juyi juyi ce. Yau rayuwa ta yi wa Ahmad haka. Ko da kuwa aka ji hannu bibbi mahaifin Zainab ya karɓe su, ya kuma ce ya amince za ta koma. Amma kuma su faɗa masa ya yi ƙoƙarin gyara kuskurensa. Gyara kurakuransa wanda zai sa Zainabu ta da hannunsa. Idan ba haka ba to sa haƙura, dan ba zai maido yarsa ya ƙara wulaƙanta masa ita ba. A hankali Ahmad ya fara sauya rayuwarsa, kama daga kan mu'amala da mutane, kula da yaransa, tausasa ga matarsa. Indo duk da irin masifar da take mishi, amma haka zai ta bata haƙuri. Duk inda yake da matsala ya biya gyara, amma mahaifin Zainab ya ce da saura, har yanzu bai gyara waccan matsalar ba. Tunawa yi da haƙƙin Zainabu da ita na ciyarwa da shayarwa da baya yi. Ya zage damtse kuwa duk sati sai ya kai mata kuɗi da kayan abinci. Haka ma sutura ita da yarta. Duk yana kamantawa. Na ma mahaifin ya ce ba shi ba, ya nazari, ya yi tunani, ya gani. Haka kuwa ya ta nazarin da tunani har ya gaji, amma ya kasa gano ko me. Gashi har yau ba ba shi damar ganin ta ba. Ayusha da ce idan ya je wajen mahaifin Zainabu zai sa a ɗauko masa ita. A kawo masa ya rungume ya mata wasa. Sosai yarinyar ta shiga ransa fiye ma da sauran yaransa. Akwai ta da wayo kamar ba 'yar wata 7 ba. Ga ta kyakkyawa, ba za ka taɓa cewa Amadi da Zainabu suka haife ta ba. Duk da tana ɗan yanayi da Amadi kaɗan. Amadi dai rasa wata matsala ce ya kasa gyara sai da ya koma wajen mahaifin Zainabu. Ya durƙusa da gwiwansa ƙasa yana roƙonsa alfarma da ya yi haƙuri ya sanar da shi matsalarsa. Ya yi alkawarin zai gyara ta inda za a mayar masa da matarsa. Ganin nadama ƙarara fuskar sa ya sa mahaifin Zainabu cewa, alhamdulillah, dama haka ake so bawa ya zama mai fahimtar kuskurensa da ƙoƙarin gyarawa. A matsayina na mahaifi ba zan so ni ma ta na runguma a gabana ba. Don haka na haƙura kuma na yafe maka tuntuni, ba ma yau ba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ina Zainabu za ta zauna idan har ta koma gidanka yanzu? Wannan dalilin ne yasa na ce ka ji har sai ka gyara matsalar gabanka. Ma'ana ka tanadi wajen da za ta zauna idan ta koma, tunda inda ka ce ta zauna ita da yaron kaga ba zai ishe su ba, ko kuwa? Wata irin kunya ce ta rufe Ahmad, ya sun koyar da kai kasa da cewa haka ne Alhaji.
A yi haƙuri a bani nan da sati 2, insha Allah za a gyara. To shi kenan, Allah ya taimako ya ƙara ba ku haƙurin zama da iyali. Amma su mata kulawa da tausayi ke sa a ji daɗin zama da su. Tauye haƙƙinsu da na yaransu duka ba sa cikin tsarin musulunci. Ƙoƙarin aikata hakan da wasu mazan ke yi shi ke durƙushe farin ciki da walwalar cikin gidaje, sannan kuma ya haifar musu da tarin ɗimbin matsaloli da za ta lalata zamantakewarsu da kuma rayuwar aurensu. Don haka a kula Amadi, duk mai haƙƙi ya ba shi haƙƙinsa, mata da 'ya'ya yi kyakkyawan mu'amala da su, kuma a tausaya musu. Insha Allah, Alhaji Ahmadi ya faɗa a lokacin kansa sun kuya a ƙasa. Wani irin so da ƙaunar Zainabu ya ji ta ƙara a zuciyarsa. Nagartar mahaifinta ta yi haka kuma mutuntakarsa ba a iya kwatantawa. Shi yasa ake sa samun nagartattun iyaye rahama ne. Kuma sai yanzu yake ƙara nadama da dana sani akan abubuwan da yawa batulinsa. Ya faɗa yana mai ƙara sunkuyar da kansa domin ganin yanzu ba ta komawa ba batulinsa ba, dole ta warke. Yana nan zaune yana tunane-tunanensa har mahaifin Zainab ya bar wajen ya shiga cikin gida da ya turo mata ita a nan falo. Duk da tarin kewarsa da ta hakan biya na ta shigowa falon na mahaifinta ba, ɗaure da fuska. Sallama ta da ya ji ita ta maido shi daga duniyar tunanin da ya lula. Suna idanuwa biyu da ya saurin kau da kai gefe tare da sake tsoke fuska. Barka da rana Zainabu ta, ‘yar baba, kin fito lafiya? Ya faɗa yana washe baki haɗe da miƙa hannu ya karɓa Ayusha da ke hannunta. Lafiya lau, ina yini? Lafiya lau. Sai kuma ya tsinci kansa da kasa ci gaba da mata magana. Sosai yake hango irin rashin adalcin da ya tafka mata a idanuwansa da kuma irin haƙurin da ke da shi. Sai ya ji ya rasa gabaki ɗaya mata inda zai fara bata haƙuri. Sun yi mintuna 5 haka babu wanda ya sake cewa uku a cikin sai ma Aisha da ke tashi tana wasa abinta riƙe da hannunsa da ya miƙa mata. Ganin shirin yayi yawa ya sa su haɗa baki wajen yi wa juna magana yayin da take tambayar sa gida da su shirin, shi kuma yana tambayar ta Umari da mama wato mahaifiyarta. Sun koyar da kai ta lokacin da suka haɗa idanuwa tare da cewa duk lafiya suke. Madalla Zainab, ya ƙarin haƙuri kuma. Na mai kenan Ahmadi? Aisha Zainabu, ko baki faɗa ba na san kina fushi da ni. Domin ne miki laifukan da ni kaina na san ban kyauta ba. A yanayin da kika ambaci sunana ga kaɗai ko sayawa babu ya tabbatar min da hakan. A'a, ai manya kuke ba kwa laifi, mijin Indo, baban Indo. Haka za mu yi da ke mamun fikirar ki yi haƙuri, na yi kuskure kuma hakan ba za ta sake faruwa ba. Jawad ɗinki ya yi matuƙar kewarki sosai shi da yanwansa, a taimaka. A taimaka suna yi wa Abba biko ko Aishan baba. Ya ƙara zancen yana yi wa Aisha wasa da sai faman wangale baki take. Aisha, ka manta sunan da ka sa wa ‘yarka ne Indo? Indo dai indanka, ta ƙare magana cikin nuna yanayin kishi ba tare da ta kula ba. Dariya ya da cewa na tuba Zainabu, ki yi min aikin gafara. In dai suna Indo ne to ba a gidana ba. Wancan ɗin ma rago zan siya na yanka su koma a Aisha Humaira tunda ba kya son sunan Indan. Dariya ce ta kurce mata ba tare da ta shirya ba da cewa kanka ake ji. Ashe giyar har ta sake ka. To ka je ba a hankali ya ban shirin kar kuma wata ta sake ɗiban ka yanzu. Dan da Aisha da Indo da kuma Humaira duka suna ɗaya ne. Ba sai ka yi wahalar siyan ragon kayan ka ba da sunan sauya suna. Awa ba ai na manta ashe duka ɗaya ne. To ai wannan shine giyar santin da ganin ki yasa na manta da hakan. Ko ga alama kin gani? Wato ba ƙaramin arziki na auna ba Zainabu da Allah ya hana ni yin gangancin rabuwa da ke. Ɗana tafka babban kuskuren da har na mutu ba zan taɓa yafiye kaina ba. Wato ko cikin mata ki har aljanna ce Zainabu. Kin yi haƙuri da ni matuƙa, kin zauna da ni duk da mugun halina. Sannan kin ƙaunaci ‘ya'yana irin ƙaunar da uwa ke wa ɗanta. Na haka ke ma lokaci yayi da zan maida miki fiye da irin karamcin da halaccin da kika yi mini. Wannan hannun da ya watsi da kayan shi zai sake maida sa a gaban kowa Ya kuma bauta miki fiye da tsammaninki. Burina kawai ki yarda da ni kuma ki amince da ni. Ki sake bani damar gyara kuskure na ko don albarkacin 'yanmu. Abban Shirin, babu wata yarda da sake yi maka sama ga wacce ne maka da. Amincewa ta kuwa tuni ka samu tun da mahaifina ya yarda. Amma ko mata gare ka zan yi ta ne albarkacin 'ya'yana su Jawad. Ba Ayusha ba. Da nan dan Ayusha da dan ita ne tabbas sai dai ka jira idan na yaye ta sai na baka abinka. A hakan ma godiya nake, na gode sosai a aljanna, Allah ya miki albarka. Amin ya rabu, Zainabu ta faɗa cikin jin daɗi tare da karɓa Ayusha da ta yi bacci ta maida ta cikin gida. Lafiyayyen abinci ta shiryo mata da abin sha da za ta dawo. Haɗe da lafiyayyen fura mai sanyi ta kawo mishi. In yi ki ce yau nake sabon ango ɗan lele. Allah zai saka wa Alhaji da alkhairi ya ba su tsawon rai. Amin ta faɗa haɗe da zuba mishi abincin ta tura a gabansa. Hannu ya miƙa da niyyar lakace mata hanci, ta saurin tashi ta bar wajen tana dariya. Da haka suka ci gaba da ɗan taɓa hirarsu irin ta ma'aurata da suka kewa junansu sosai. Yana mai zayyane mata irin kyawun da ta ƙara haɗe da kamba mata ta yanda zai sa ta farin ciki da nishaɗi. Sai da ya jima sosai a gidan, duk wata tsohuwar hira da suka daɗe ba su ba ya fanshe mata. Sannan ya mata sallama akan nan da sati 2 zai zo da kansa ya ɗauke ta su koma gida. Kwana 2 da haka Amadi ya fara ta da gini a cikin gidansa, tun da dama can yana da rufin asirinsa, kawai bai san fitarwa ne. Katon ɗaki da toilet ya fitar wa Zainabu, sannan ya sa aka bige na sishirin, aka haɗa da sto ɗin da yake ajiye mashin ɗinsa, aka fitar mata da babban falo da zai iya ɗaukar set ɗin kujera 1.5, sai ɗakin su shirin a gefe da ɗan ƙaramin kicin madaidaici da a cikin falon, sai toilet a can gefen ɗakin ta da zai zama na yara. Sannan ya sa aka yi doguwar katanga a tsakiyar gidan tsakaninta da Indo, sannan ya shimfiɗe mata ko'ina da tiles, abun gwanin ban sha'awa. Sai ya zama na ita da Indo kowa ɓangarensa daban. Haka ma Indo ya sa an bige wasu wurare a ɓangaren ta an gyara mata, ita ma an sa tiles ko ina an yi musu fenti mai kyau. Haka ma gaban gidansa ya sa an bige, an ƙara ɗibar fili, an fitar da gate haɗe da inda za a iya ajiye mota ko kuma mashin. Wurin ya yi kyau sosai kamar ba gidan Amadi ba. Ta ko'ina an samu sauyin rayuwa. Su kuwa ta shirya sai tsalle suke suna murna, gidansu ya zama irin na 'yan birni. Indo ma hankalinta kwance ba ta da damuwa. Dama babban burinta ta sha kuma ta samu abin da take so a wajen mai gidanta. Kuma ba laifi Amadi na iya ƙoƙarinsa. Duk da sukan ɗan taɓa rigima wani lokacin idan ya nuna mata ta yi haƙuri baya so. Amma dai alhamdulillah suna samun fahimta sosai a tsakaninsu. Amadi bai tsaya nan ba, sai da ya saya Zainabu gabaki ɗin kayan kicin ɗinta da kuloli manya da kuma tukwane. Dan bai manta da yadda nata suka salwanta ba a cikin gidan. Ya kuma yi musu ɗinkuna da shi da su da shi da ita da kuma yaran kala uku uku, yara kuma kala biyar biyar. Duk wani abinci ko na sha da ya san za a buƙata a cikin gidan ya tanade shi. Haka ma na kwalam saboda yaransa. Ya yi hidima sosai a dawowar Zainabu ba tare da ya nuna Indo wani abu da zai sa kishi ko husuma ta tasowa tsakaninsu ba. Ko da aka cika sati 2 har ya manta da ya gama komai. Mutane sai mamaki ake yi na canjawarsa lokaci ɗaya. Dama haka Allah ke al'amarinsa, duk mugun halin mutum matuƙar ana bin shi da addu'a to fa za a samu sauyi. Balle tsakanin miji da mata kuma. Dole sai an kai zuciya nesa sosai ake kai ga nasara. Yau ga Zainabu da ta yi wankau da daka ta zubar da hawa a gidan Amadi. Kukan rana, safe da dare daban, kunci, damuwa, kaskanci duka babu wanda bai mata ba. Amma cikin iyawa Allah da hakurin addu'a da ta yi ita da Batula, Allah ya sauya a Amadi ya zama mai jin kai. Ranar da za ta dawo kuwa Amadi da kansa ya dinga riƙewa masu kwaso kayan suka dinga kawowa cikin gidan. Ana gyarawa sai da aka gama komai. Sannan ya koma ɓangaren Indo ya wanka ya wuce kasuwa. Bayan ya sanar da ita yau matarsa za ta dawo.
Duk da bata nuna mata damuwarta ba, inda ta amsa masa ciki ciki ya tabbatar da kishin nasu na mata sai da ya ɗan motsa. Dare na yi ya biya je ya ɗauko matarsa da yarsa, yana mai jin tamkar an biya mishi maka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.